Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hi guys. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina mana barka da ranar Juma'a. Na Allah a gafarce ni, wallahi na manta cewa na yi alƙawarin zan yi bidiyo akan yadda za ka yi editing na 5 billion sale. So da farko dai, in ka shiga website ɗinka na 5 billion sale kamar haka, kamar yadda kuka sani, kowa zai shiga ta Chrome browser shi ne, ta browser shi ko ba Chrome ba. In ka rubuta 5 billion sale kamar haka, shine zai fito maka da yanda wannan fuska. Sai ka zo ka shiga wannan layi ukun. So idan ka shiga wannan layi ukun, za ka zo profile ɗinka. Ga profile nan. Idan ka shiga profile, da farko dai bari nuna mana kwanakin da suka rage duka-duka. Kun gani kwanakin da suka rage, kwana 4 da awa 21. So wannan ya rage ga sauran mutane, ko dai ka yi abin da ya dace a tafi da kai ko kuma a tafi baka. So idan ya zo ka zo profile ɗinka, my profile, gashi nan, sai ka taɓa. So za ka iya editing sunanka, ya zamanto sunanka ya yi daidai da abin da sauran details ɗinka, ko da ka samu matsala wajen faɗa ko kuma in ce wajen rubutawa. Sai ka zo edit profile ɗin nan, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa, za ka iya rubuta, za ka iya gyara sunanka, za ka iya gyara date of birth ɗinka, za ka iya canja hoto da sauransu. So bayan ka gama, most important thing da nake so in gaya mutane shine, idan ka shigo nan, "Do you have a network?" Yawanci za ka ga mutane ba su a nan ɗin, no yake nunawa, sai ka sa yes. Kana da network tunda kana da wannan 5 billion sale ɗin. Nan kuma number of marketing in your network, mutane, adadin mutanen da suke network ɗinka, da suke ƙarƙashinka, za ka zo ka rubuta. Misali, in ka taɓa, gashi nan 10 to 49, 50 to 75. Sai ka duba a under menene naka yake, mutanenka suke, sai ka taɓa kan shi, za ka ga ya zo ya hau. So bayan ka rubuta, sai suka ce, "Are you in affiliated?" So sai ka zo ka taɓa yes. Idan kai affiliated ne, affiliated shine wanda ya riga ya gayyaci ko da mutum ɗaya ne a ƙasan shi, shine affiliated. Wanda kuma bai da kowa a ƙasan shi, in ka sa, sai ka sa no. Gashi nan, sai ka sa no. So idan ka riga ka gayyaci mutum, ko da mutum ɗaya ne a ƙasan ka, za ka sa musu yes. So wannan shine abin da za ka sa. Sai kuma nan shine most important. So nan abin da ake so a gare ka shine, da farko za ka faɗa musu adadin mutane nawa kake da shi a Instagram. Gashi nan, alhamdulillah. Za ka faɗi adadin mutane nawa kake da shi a Instagram. A nan za ka rubuta. Ni na riga na yi wannan, amma dai bari in sake saboda in nuna wa mutane. Bayan ka rubuta kamar let's say 250, nan kuma sai ka ɗauko link ɗinka na Instagram, shine za ka sa a nan. Yanzu misali, idan ka shiga, idan ka zo nan, sai ka je ka ɗauko link ɗinka na Instagram. In ka shiga kowanne, yanzu misali bari nuna mana ɗan kaɗan kamar na Instagram. Idan ka shiga Instagram, inda za ka yi ka ɗauko link ɗinka, duk da dai na san yawanci mutane sun san yadda ake samo link na sauran wa'annan abubuwan. So idan muka duba Instagram misali, da ka shigo Instagram ɗinka like this, sai ka zo wannan inda profile ɗinka yake, gashi nan. Nan za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka wannan page ɗin. Idan ya kawo ka page ɗinka, gashi nan inda kake gani, sai ka zo wannan layi ukun nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, shikenan. Idan ka zo nan, kana so ka ɗauki link ɗinka na Instagram, sai ka zo QR code ɗin nan, ga QR code nan a sama, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, sai ka zo wannan alamar na share ɗin nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, zai nuna maka haka. So za ka yi sharing, sai ka yi sharing wannan code ɗin zuwa wani, ko dai WhatsApp ko wani guri da za a yi zamanto ka je ka ɗauke shi. An gane? So za ka iya copy ɗin shi ko kuma ka yi sending ɗin shi zuwa wani guri da kake so ka je ka abin nan ka ɗauke shi. So haka shi ma sauran abubuwan naka kamar yadda suka nuna ga shi nan, za ka je ka ɗauko na YouTube ɗinka idan kana da YouTube. Bayan YouTube za ka ɗauko na Facebook, za ka ɗauko na Twitter, za ka ɗauko na LinkedIn, za ka ɗauko na Pinterest, za ka ɗauko na Twitch, za ka ɗauko na Snapchat, Reddit. So wa'annan duka za ka ɗauko links ɗinsu. Yanzu in na ce kowanne zan nuna mana yadda ake ɗauko links ɗinsu, zai zamanto kaman akwai bidiyon zai yi tsayi sosai. So kowanne za ka je ka ɗauko links ɗinsu, amma idan kana yi fa. Idan kuma ba ka yi, shikenan, sai ka rabu musu da shi, ka sa iya wa'anda kake. Yanzu misali wannan, ni na riga na ajiye links ɗin. Yanzu ni duka wannan na riga na yi su, amma dai zan yi ne saboda ka ga abubuwan. Yanzu misali Instagram, in na zo ga link ɗina na Instagram nan, sai in yi copy. Idan na yi copy, sai in zo sai in yi pasting, sai in yi pasting. Haka gashi nan ya hau. Idan ka duba za ka gani Instagram ɗina ne. So da na haura na zo wajen YouTube, shikenan, wannan da na fara yayi saving. So example, ina da mutane let's say 100 a YouTube ɗina, sai in zo a nan, sai in je kuma in ɗauko abin nan ɗina na YouTube. Yanzu bari in gani kamar ina da na YouTube ɗin ma. So ga na YouTube nan, sai in ɗauka, sai in zo in yi pasting misali. So da na yi pasting na YouTube, shikenan, sai in wuce. Da na wuce, wannan ya yi saving. Sai in zo Facebook, let's say ina da 1050 people a YouTube ɗina, a Facebook ɗina, sai in je in ɗauko na Facebook, gashi nan. Duka ba shi da wahala. Kowanne wa'annan abubuwan a cikin profile ɗinka za ka je za ka ɗauko wa'annan link ɗin. Kowanne idan ka shiga za ka ɗauko link, sai ka neme shi a profile ɗinka. A nan za ka ga link ɗin. So sai in zo in pasting misali, gashi nan. So da na wuce, shikenan, wannan yayi saving. Zan zo Twitter, haka shi ma zan zo duka sauran wa'annan. So kada in ja ku da yawa. So bayan na gama wa'annan, sai in zo promotional description. So wannan promotional description, ni dai abin da na fahimta shine ka ɗan yi bayani ɗan kaɗan daga cikin wani abu naka. So kawai ni ga abin da na sa: I am Abu Abdullahi and I like networking, I like networking, network marketing. So kawai that's in brief abin da na sa kenan. So my background, wannan kun san ko menene, za ka iya sa abin da kake so. So a nan kuma sai suka ce select training teach or type your own below. So za ka iya selecting abubuwan da suka sa, gashi nan: market money, market money, home base business, work business, work for home, gashi nan duka. Sai ka zaɓi cryptocurrency, abubuwan da kake so duka sai ka sa. Idan kuma baka ga abin da kake so ba, sai ka yi typing ɗin naka a wajen. So ni na sa online earning, online marketing, online earning. So duk kai ma sai ka sa abubuwan da kaga za ka iya sawa. So nan kuma add businesses, shi kuma shi ma za ka sa wani irin business kake so ka yi, kake sha'awa. Misali ga shi nan, ga na farko nan: online marketing, cryptocurrency, online earning. So za ka zo nan, za ka zo ka shiga add business, shi za ka shiga, sai ka sanya abubuwan da ka ga dama. So duk wanda ka riga ka sanya, da ka typing ya hau, to shi kenan, ya yi saving kenan.
So wannan shine abubuwan dama da nake so in nuna mutane. Sai abu na biyu, bari ku gani. Yanzu misali za ka iya zuwa, kun ga za a zo a yi KYC. New KYC is coming after launch. After launch za a zo a yi KYC. Ba mu san yaya yanayin KYC ɗin nasu zai zamanto ba. Shine KYC kamar yadda kowa ya sani, know your customer. Za a buƙaci ƙila ko ID card na wani abu like identity, national ID card kenan, ko driving license ko passport da sauransu dai. So za a zo a yi shi, shi ma insha Allahu za mu gaya mutane idan lokaci ya yi. Sa'an nan duka waɗannan ga su nan. Akwai abin da nake so in ɗan nuna wa mutane wanda ina ga ƙila an yi shi tun kwanakin baya, ban sani ba ko mutane sun yi. So wannan newsletter ne wanda yake magana akan yanda za ka yi KYC. So idan an zo KYC za ka zo, sun ce da ka buɗe lokacin, amma sai bayan launching za ka zo ka ga box guda uku, wanda na uku an yi ticking ɗin shi, shine za ka shiga, za ka ga inda aka rubuta money maker page. Duka za su zo dai, duka za mu yi bayanin shi daga ƙarshe. So wannan shine abin da ke faruwa. Ya kamata kowa ya zai yi wannan editing ɗin so that mu ga abubuwan da za su faru after launching insha Allahu. So Allah ya ba mu sa'a, ya ci da mu abin da yake halal. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ina fatan za ka rattaba min subscribing tare da danna alamar like. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zaran an ɗora sabon shiri. Na gode, naku Abu Abdullah Mubarak Abubakar.